To dukkan mai jin tsoron Allah ya kamata ya ƙoƙarin kuɓutar da kansa, ya kuɓutar da yarsa, jikarsa, yarsa, kanwarsa, matarsa daga cikin wannan azaba da take jira mutum ranar tashin kiyama. Ina amfanin ki yi ado ki burge, a rinka labarin ki, mai bidiyo kyamara ya ɗauke ki, masu kyamara su ɗauke ki hoto, a je a cika album da hotunan ki inda kika yi fitsara, kika yi rashin mutunci. Kai ina amfanin a ce yarka ta zama haka? Kai ina amfanin a ce kanwar duniya? Ibn al-Qayyim yake cewa kamra'atin baghi la tarda bi zawjin wahid, kamar karuwa ce ba ta yarda da namiji ɗaya. Yau tana tare da wannan, in an jima tana tare da wancan, gobe tana tare da wancan, in an jima tana tare da wancan. Sarki goma zamani goma, wannan ya zo yayi ya tafi, wannan ya zo yayi ya tafi, wannan ya zo yayi ya tafi, haka kawai. Kai ne ake wa jiniya, wata rana sai a wuce ta gaban ka ana wa wani jiniya. Wani yake cewa bai taɓa tsammanin wannan tsimman na gaban mota yana da kaɗawa yana da muhimmanci bai ce sai da ya sauka daga.
Duk wani lissafi da ya fitar maka da wata amsa ba wannan ba, to rudi ne, za ta ruɗe ka ne. Kar ka taɓa tsammanin wani abu da ka kulla. Manufar kawo ka duniya shine don ka bauta ma Allah, ka zo ka yi addini. Abin da ya kawo ka, ka saka wannan ya zama shine gaba ga komai a rayuwar duniya. Amma in ka biye ma mota ne, in ka biye ma waɗannan abubuwan, ran da za a kai ka kabari ma wata latest.